Musulunci ya mulki ƙasar Spain da ƙasar Portugal da wani ɓangare na France, kamar irin wajen Monaco da makamantansu. Kusan shekara 800 musulunci yana mulki a wurin. 800 aka yi ana addinin musulunci. Kuma musulman da suka yi mulki ba su tozata kowa ba, ba su zagi kowa ba, ba su walakanta kowa ba. Aka kulla musu da sisa, yau aka waye gari addinin ma babu gurbinsa, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Musulmai aka yi ta yaƙarsu, ana azabtar da su da ƙarfi, su suna neman zaman lafiya, ana tozarta su, aka yi ta bin su gari gari gari, aka ƙwace irin wajen Madrid, aka ƙwace Sevilla, aka ƙwace Malaga, waɗannan duk manyan garuruwa, aka ƙwace Monaco, duk manyan su Kadi, su Zaragoza, duka duwal ne islamiyya. Har ya zama daula ta ƙarshe da ta saura shine Granada. Har Cordoba an ƙwace, wanda an yi manyan malamai fa da duk duniyan ana maganan inda ake da malaman musulunci sai a riƙa maganan Spain, Biladul Andalus. Duk waɗannan wurare aka ƙwace su, sai saura saura Granada kadai. Wasu musulman Granada aka ce to za a hana ku addini gaba ɗaya, ko ku daina addinin gaba ɗaya, ku fita a musulunci, ko kuma a kashe ku, ko ku bar garin. Rabi sai suka bar garin, suka bar ƙasar. Wasu suka ƙetaro Afirka suka dawo Morocco, wasu Algeria, wasu zuwa wajen Tunisia suka zauna. Rabi sai suka ce bari mu nemi fatawa, sai suka yi wasiƙa. A lokacin da aka musu wannan shine Gregorian date, shine shekara ta 1492, shine inda aka fara karya daula ta ƙarshe a Granada. Lokacin fa in ka shiga irin Granada, Sevilla, za ka samu masallaci sun kai 150 manya-manya, wanda a duk duniya a lokacin babu wani wurin da ke da masallatai manya irinsu. Lokacin ana maganan habara, advancement a duniya, wurare uku ne: Baghdad a Iraq, da kuma Biladul Andalus, da kuma Cairo a Egypt. Waɗannan su ne asalin habara, advancement a duniya na medicine, na mathematics, na physicians, komai da ake magana a duniya a nan habara take. To a 1492 da aka karya Granada, rabi suka tafi suka ce tunda ba za mu iya fada ba, mu mun kaura. Rabi sai suka zauna akan raunin addini, sai suka ce bari mu nemi fatawa. Sai suka yi wasiƙa zuwa ga wasu malamai da ke ƙasar Algeria a wani gari da ake kiransa Rahwan, wato yanzu ana kiran garin da Turanci ana ce masa Oran, ko kuma da French Oran. Muna jin Oran ko? Babban gari ne a Algeria. In ka je bayan Algiers capital, babu inda ya kai Oran. To Oran din sai suka turo fatawa garin a 1502, bayan an karya dolar su 1492. 1492 yanzu shekara 532. 532. Sai suka nemi fatawa a 1502, kaman ka ce kaman yanzu shekara nawa kenan? Shine za ka yi cewa kaman shekara 522, kaman shekara 522. Sai suka turo wajen wani malami, babban malami ne, sunansa Sheikh Ahmad ibn Abi Jumu'a. Suka ce muna neman fatawa, an ce ko mu bar garinmu ko a hana mu addini, to in kuma za mu yi addini sai a ɓoye. Sai ba su fatawa da ake zato fi sabilillahi ne, Allah yake nufi da ita, kawai yayi ne don ya kare rayukansu, saboda a cikin makasid na shari'a, manufofin shari'a, kare rai yana gaba da kare addini. Shi yasa sai a ce inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum, ana fara gabatar da rai saboda sai rai ya kuɓuta ake yin addinin. To sai zama damuwarsa ya za a yi mu kare rayukansu kada a kashe, tunda akwai mata da yara. Sai musu fatawa da cewa ku ɓoye addinin. Daga ciki suka ce ba za a bar mu mu yi alwala a bayyana ba. Ya ce to ku daina yin alwala. Ba za mu iya yin khamsu salawat ba, ya ce duka ku haƙura ku riƙa yi a ɓoye a gida. Ba za mu iya juma'a ba, ya ce ku haƙura. Suka ce ana tilasta mu mu riƙa cin naman kare da alada da biri da kaza, ya ce duka ku yi tun da larura ne ai, illa man ukriha ne. Tun hatsarin abun a gaba ba. Sai ya ce don a kare ranku babu laifi ku yi, shari'a tana kuɓutar da rai. Ai sahabbai ma a zamanin fiyayyen halitta akwai waɗanda sun ma zagi Allah an sa su yi, sun yi denouncing addini don su buya. Ko manzo Allah ya ce da kuka faɗa da gaske ne ko ba da gaske ba? Suka ce mun yi dan mu tsira ne. Ya ce babu damuwa. Akwai kisosi da dama da suka faru irin wannan. Sai ba su fatawa, shikenan sai suka zauna haka.
Sai zama 'ya'yansu suka tashi ba sa ga ana alwala, babu khams salawat, ba iya bambance nama da yake na halal da wanda ba na halal ba, ana tilasta suna shan alhamr. Duk waɗannan ababe sai suke, sai zama ba san addini ba. Wannan shine illar raunin addini. Sai aka waye gari ga baki ɗayansu bayan shekaru 'ya'yansu da jikokinsu ba su ma san wani abu da ake kiransa addini ba. Shine illar wala tahinu wala tahzanu. Ba su san wani abu mai sunan addini gaba ɗaya. Waɗanda suka kuɓuta su ne wanda suka ƙaura. Sevilla da akwai masallatai a cikin Sevilla manya-manya na juma'a da marakis ne na addini da duk duniya ana zuwa karatu, sun fi guda 30. Amma zuwa shekara ta 2000 babu wani babban masallaci da zaka ce ga sunan biyu ko uku a wurin, sai a ɗan shaguna ake. Akwai time da ma masallaci musulmai ba su iya mallaka a Sevilla, sai sun yi rentin shago suke zuwa suke sallan juma'a. In mun tuna a tarihi, akwai lokacin da akwai wani ɗan Mali mai suna Frederick Kanute, ɗan ƙwallo ne. Lokacin yana Sevilla yana ƙwallo, a garin aka rasa ma community sa ba inda za a yi sallah. Inda suke haya aka sa shi a kasuwa $1 million. Babu kuɗin, shine crowdfunding na neman kuɗi, neman taimako, aka hada aka sai filin wannan ginin, a nan ake sallah. In ba haka ba lokacin wurin sallah masu rasa gaba ɗaya ko sallan juma'a ne. Amma in ka duba manyan physicians da aka yi a duniya daga Andalus, manyan mathematicians da aka yi, manyan geographers da duk duniya har a yau da aikinsu ake bincike na zamani, za ka sha mamaki. Banda kuma malaman addini, in ka ɗauki fa irin Abu Muhammad ibn Hazmin al-Andalusi mai al-Muhalla, ɗan wurin ne. In ka ɗauki Imamu Shatibi fa, mai Shaɗibiya, bada'atu bi bismillah fi nazmi awwala, mai Shaɗibiya fa ɗan Andalus ne fa, daga nan aka yi shi. In ka ɗauki babban malamin Ƙur'ani Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi mai Aljami li ahkamil Qur'an, ɗan Andalus ne fa, daga wurin fa aka yi shi. Manya-manyan malamai, in ka ɗauki irin Yahaya bunu Yahaya, daga wurin aka yi su. In ka ɗauki Ibnul Arabi, ba Ibnul Arabi ba, Ibnul Arabi, daga nan shi ma ya fito. Duk irin waɗannan manya-manyan malaman daga nan aka yi su. Yau idan ka shiga wurin ba za ka taɓa ga alama ba. Duk waɗannan manya-manyan gine-ginen sun koma kawai kamar museum, sai dai ka je ka yanki ticket sai ka shiga ka gani, ka ga gini malam ya kai gini. Ko a yanzu a Najeriya wasu ginin ba mu da irinsu, amma sama da shekara 900 suka gina su, sama da shekara 1000 suka yi wasu. So shine hatsali na sa a yi raunin addini ya yawa. Shi yasa nasiha ta ga mutum, duk garin da kake raye, in zama ya kama ka auren kaga addini za a tilasta ka yi ta walakantar da shi komai a ɓoye, to gara a ƙaura, babu tilas. Shi yasa fiyayyen halitta da aka na shi addini a Makka ya kaure koma garin Madina. Sai ka koma inda za ka yi addini. Mu ba a karantar da mu tsangwama ba, ba a karantar da mu neman tsokana ba a musulunci. In an hana ka sai ka ƙaura, amma a yi ta compromising addini ba daidai ba ne. Kuma kaman a Najeriya, shi yasa constitution na Najeriya ai ya ba wa kowa ikon yin addininsa. In mun duba chapter 4 na 1999 constitution as amended, section 38 ya ce every person shall be entitled to me freedom nasa na thought da kuma me conscience nasa kuma da religion. Addini an baka freedom na addini. Shi yasa dole mu riƙa nuna tolerance a addini. Idan kana musulmi, direban ka ba musulmi ba ne.
Idan ka duba wannan ayar, ya nuna Allah ya karɓi yaƙin ko? Yaƙin ba mummunai za su yi ba, wa zai yaƙin? Kuma wa ke da addinin? Yo, in ba din Allah ya kare addininsa ba, labarin addini zai zo mana? Ka je ka karanta abubuwan da aka yi a baya da gwagwarmayar da aka yi a baya da irin makircin da ake kullawa addinin musulunci lailan wa nahara. Amma ka je ka bincika a yau, the most growest religion in the world shine addinin musulunci. Mafi girman addinin da ya fi kowane addinin samun karuwa da samun mabiya shine wa? Addinin musulunci. Ka je ka duba duk faɗin duniya, kullum sai an musulunta. Allah ne ya ce sai na cika haske na. Suna nufin bakunansu, sharrin da suke wa musulunci da ƙazafi da irin abubuwa da suke na makirci don su disashe hasken Allah. Allah ce wallahi ƙarya kuke, sai na cika haske na. Ko da kuwa kun ƙi, sai na cika haske na. Kai yanzu irin makircin da ake kullawa addinin musulunci, in ba dan addinin Allah ba ne, ina labarinsa?
Akwai sauran labaransa? Ko ta ko ina makiya musulunci ne, da na cikin gida da na waje. Akwai wasu suna sassaka a waje, akwai wasu suna sassaka a ciki. Amma tare da haka Allah ya ce sai na cikawa. Har yau addinin musulunci yana nan kamar yadda annabi ya tafi ya barsa. Annabi ya koma zuwa ga Allah, amma addininsa tana nan baqin ila yawmil qiyama. Baqin ila yawmil qiyama. Ka je ka duba duk sauran addinai, ai ba addinin musulunci ba ne kadai yanzu a duniya. Ba muna da sauran addinai ba? Akwai yahudanci ko babu? Akwai kiristanci ko babu? Amma wani addini ne ya fi samun karbuwa a duniya? Shine musulunci. Wani addini kuma aka fi yaƙa? Shine addinin musulunci. Shi yasa za ka ga duk abin da Yahudu da Nasara za su yi wajen takalan musulmi da yaƙan addini, abin da kawai suke iya yi abu biyu ne: ko dai su kashe musulmi ko su ƙona masallatayya, amma ba sa iya ƙona imanin musulmi a cikin ransa. Naka yau in ka zo ka rushe masallaci, mutane na sallah, ka ce ka rushe masallaci saboda ka rusa addini, an jima ka da za ka zo ga ana sallah. Haka ne ko ba haka ba? Ka je ka ga yaƙin da aka yi a Falastin, sai da Isra'ila ta rushe masallataya guda dubu, dubu da wani abu. Ka je ka duba duk masallatan da suka jefa wa bam ya rushe, an jima za ka da ka ga mutane suna sallah a masallacin. Kaga kenan masallacin aka rushe kuma ba a rushe imanin mutane ba. Shi yasa you can kill a Muslim but you can't kill Islam. Za ka yi kashewa musulmi amma ba za ka yi kashewa musulunci ba. Yo malam, idan da musuluncin nan a hannun me yake yadda muke malalata ɗin nan, ai da babu sauran labarinsa. Dan ba wani abin da muke ba zaman kashe wando a cikin addinin ba. Allah ya jiminci wa kare kayansa. Sai ma kai ta tunanin ta ina Allah yake kare kayansa, wallahi Allah shi ya ba kansa sani. Saboda in ka lura babu wani abin da muke iya tabakawa. Yanzu kai dan Allah a tunaninka yanzu akwai wata masana'anta guda ko kuma wani ofishi guda da yake kula da Qur'ani dan kar a canza shi? Akwai? Wallahi babu shi duk duniya. Amma an iya canza shi? Yana nan yadda yake ko baya nan? Akwai wata rumbun makami da musulmi suka kai ma tukuna suwaye su fafawa a duniya yanzu? Kafiran ne. Amma duk yadda suke da su fafawa sun hana addinin musulunci ci gaba. Yanzu suna ta kirkiro makirci kala-kala, a kirkiro wannan makircin, a kirkiro wancan makircin, ba dan komai ba sai dan a sanyaya gwiwan musulmi game da addini. Yanzu idan ka lura abubuwan da suke bayyana wa sauye-sauye a Saudiya, a ce Saudiya ta yi kaza, wa ba komai abin da suke nufi sai dan wa a karya wa musulmin duniya gwiwa game da addini. A ce Saudiya ta tura wata za ta yi fitowa, za ta yi gasar sarauniyar kyau. Wasu sun zo suna ta ambatan suna na, wa me zan ce akan haka? To ni na ruwa na zan shiga gasar sarauniyar kyau ne ni? Ai ni ban da alaka da su ai. Kuma ban da alaka da gwamnatin Saudiya. Ina da alaka amma da imani na da Alkur'ani da aka sauka a Makka. Ko ba haka ba? Kuma duk abin da za a garin Makka zai canza addini? Zai canza abin da Allah ya faɗa cikin Kur'ani? Ba abin da zai canza. Hasali da manzo Allah ya tashi barin duniya cewa ya mu bi Makka da Madina duk abin da suka yi daidai ne. Me ya ce? Alaikum bi sunnati wa bi sunnatul khulafa'ir rashid. Allah ya ce ku riƙe su, annabi ya ce ku riƙe sunnata da sunnonin kalifofi na shiryu. Annabi ya ce muddan kun riƙe littafin Allah da sunnata, annabi ya ce ba za ku bace ba. Annabi cewa yi innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya rayu a cikin ku, annabi ya ce zai ga abubuwan ban mamaki da yawa da saɓani. Zaka ga abubuwan da ranka bai so, kuma wallahi muna gani. Amma annabi ya ce maganin matsala shine ku riƙe sunnata. Kaji inda mafita yake. Da haka waya an ce a Saudiya ta halatta shan giya wa yan diplomasiya. Wannan ruwan ta ko me a Ka'aba ke sha? Ai ba Ka'aba ke sha ba. Kai ka manta da Ka'aba dandalin bautan gumaka ne, Allah ya tsarkake ta, to bare kuma wani giya. Ai Allah ya daga addinin sa, babu wanda kuma ya sai zo ya disa shewa. Kai bari ku ji alƙawarin da Allah ya fasa ya cika ta. Kawai shine karatun, kawai ka yadda, in ka yadda kai ka yadda. Alƙawarin da Allah ya cewa addinin nan zai kai labari, zai kai labari. Kar ka sa wani abu a ranka. Saboda nan dai babu wata ofishi a duniya da take kula da batun maganan wai bari mu kula mu ba wa addinin musulunci kariyar da ba za a iya jirkita ta ba. Ba wani wanda yake iya yin wannan, Allah ke kayansa. Shi yasa ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, sai ce me, wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da alkur'ani, Allah ya ce mu kuma za mu kiyaye kayan mu. Mu za mu kiyaye kayan mu. A dai haka dai da ake kin musuluncin, ake kyaran musulman, Ake yau jinin da ya fi kowane jini arhan zubarwa a duniya shine jinin musulmi. Gidan da ya fi kowane gidan arhan rushewa a duniya shine gidajen musulmi. Ƙasar da ya fi kowace ƙasa arhar shiga a ta'addanci shine ƙasashen musulmi. Amma duk abin da ake a shekara da shekaru ya raunata musuluncin? Shin ya sa addinin musulunci ya ja baya, ko kuma adadin population na waɗanda suke shiga addini ya ja baya? Za su yi ƙoƙari su zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan su bakanta masa rai. Daga ran da ka zagi Annabi, musulmi suka yi ca, a ranar sai an samu musulmi fiye da 1000 sun musulunta, sai an samu wanda ba musulmi fiye da 1000 sun musulunta. A yaƙin da aka yi a Gaza, sai da aka samu mutane sama da 600, sama da 600 suka musulunta a lokaci guda saboda yaƙin da ake a Gaza. Saboda a sa'an nan ne wani in ka zagi manzan Allah sai je kama bincike waye manzan Allah. In ka kona Qur'ani, sai wani ya je sake bincike kan yaya Qur'ani yake, sai ya gane gaskiya, zai musulunta. Madadin ka jawa musuluncin kaskanci ko tawaya, daga nan ka ba wani kofan kuma ya gane. Shi yasa ka je ka lura, musulunci bai fiye ci gaba ba sai lokacin da.